Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Musan insha Allah a cikin wannan bidiyo namu za mu ci gaba sun na MySQL, I'm sorry, yes, na MySQL, okay? So a wancan bidiyon na nuna maka yadda zaka sauke MySQL da yadda zaka saita ta da komi da komi, ko mun dan yi takaitaccen tarihi game da ita, wanda insha Allah yanzu za mu fara ƙoƙarin amfani da ita. So MySQL Workbench kenan, wanda nace muku ita graphical ce, za ta baka dama ka rubuta database graphical ba tare da irin command line ko shell ko wani abu da dai baka da dai sauransu, okay? So lafiya lau ne, amma method din da zamu bi idan kana sha'awar rubuta database a command line ko irin shell a CMD haka, lafiya lau ne insha Allah, karka damu, duka dai abun guda ɗaya ne, duka command din da zamu executing iri ɗaya ne, just kawai dai wannan graphical ne because ina son abin ya zo is easy for beginners su fahimta haka da dai sauransu. So wani ma za ga dai sai a hankali, maybe command line din ba gama iya ta yi sosai ba, okay? So shi yasa na mu yanke shawarar da mu amfani da wannan din, okay? So game da kuke gani, wannan duk mun yi bayani game da yadda zaka creating new connection da waya a wancan bidiyon na ba. So ga yana wannan connection ne da muka kira, inda nace maka alamar plus ɗin nan zaka taba. Yanzu bari in clicking akan wannan connection din da na kirkira. So bari in saka password dina. Okay, so I'm sorry, ban sa password din da kyau ba, so bari in gyara mu gani, okay? So bari in gyara. Okay, so ga nan kamar yadda kuke gani ta bude. So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, abinda za mu yi a nan yanzu a wannan bidiyo, zan na maka yadda zaka creating din database, yadda zaka yi dropping na database, yadda zaka yi alter, yadda zaka saka database irin read only mode da dai sauransu. Insha Allah shi za mu yi jawabi akai. So a bidiyo daga kuma za mu fara table, row da dai sauransu, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, lafiya lau ne. Domin creating database MySQL, kamar yadda kuke gani, ita normal language din ta lafiya lau, normal, inda kana jin turanci, ka iya turanci, so lafiya lau ne, okay? So kamar yadda kuke gani, for example, in domin creating din database kawai zaka zo ka ce create, okay? So wurin rubuta create ɗin nan zaka iya rubuta da manyan baki, capital letter, small letter, duka za ta understanding me kake nufi. For example, yanzu zo rubuta create, okay? For example, yanzu in ce create, okay? Idan na ce create, kun gani ta yi understanding me nake nufi, lafiya lau ne. Kana zaka iya rubutawa da ƙaramin baki kuma ka zo ka ce create, okay? Wanda ni ina gama da ƙaramin bakin zan yi aiki. So create, okay? Idan na rubuta create, kamar yadda kuke gani, shi ma dai duka za ta yi understanding. So duk abin da zaka rubuta, zaka iya rubuta shi da babban baki, zaka iya rubuta shi kuma da ƙananan baki, wannan ya danganta da ra'ayinka. Yanzu za mu creating ne database, saboda haka zan zo in ce create. Idan na ce create, kamar yadda kuke gani, zan zo in saka da create database, okay? Idan na ce create database, kamar yadda kuke gani, sai ka saka database name ɗinka. Database name ɗina zaka iya saka sunanka wani tarkace daidai abin da ya ma ni. For example, bari ba suna my db, okay? Ina ba shi suna my db, kamar yadda kuke gani, ma'ana database ga idan kamar yadda kuke gani. So abin da zaka yi duk sanda zaka execute wani code a MySQL, kana buƙatar ka rinka saka mishi semicolon kana rufe shi, okay? So kamar yadda kuke gani za ana wuri, idan na dawo daga na wurin, for example, zaka ga dan alamar wannan ga idan kamar yadda kuke gani, kun ga ina taba, ga yana ce min execute the selected for menene portion of the script. So ga nan dai menene of the script for everything is why. So ga nan dai kamar yadda kuke gani, just shi zaka yi clicking akai. Idan kai clicking akai, wow, ga nan kamar yadda kuke gani, create database my db, ma'ana yanzu na yi creating database ina mai suna mydb. To nan da ga administration, ga schema, so zaka bar shi a schema. Sai ka zo, for example, a nan wurin sai ka zo ka taɓa wannan alamar kai refreshing. Wow, za ka ga database ɗin mu ta fito, mydb, okay? Ga can ta fito. Wannan idan ka duba za ga su biyu ne, ga sys, wannan by default take zuwa, ba ruwanka da ita. Duk da wanda kai kira, ga ta nan mydb kamar yadda kuke gani. So domin using da ita default, for example, ka fara rubuta irin su row, column, kana buƙatan ka yi using da ita ka abin nan. So za ka right click, idan ka right click za ga set as default schema, okay? So idan ka kai set as default schema ɗin nan, kai za ka shiga cikin ta sai ka fara uzuri kenan, okay? Amma menene za kuma ka yi amfani da command domin kai abin nan? Za ka zo kawai daga nan sai ka zo ka ce use. For example, za ka zo ga nan sai ka zo ka ce use. Idan ka ce use, sai ka zo ka saka sunan database din, sunanta my db, okay? My db kamar yadda kuke gani ita ce. So yanzu bari mu execute, okay? Wow, so ga nan kamar yadda kuke kai za ga cewa yanzu a wurin muna cikin MySQL, muna cikin my db, ga yan table, views, waye da dai sauransu, okay? Wai idan kana daga nan ƙasa za ga nan use my db, ga nan lafiya lau, green yayi good, okay? Lafiya lau ne. So yanzu muna cikin ta ne, zamu iya duk abin da muke so. So wannan shine da zaka creating database, kai using da ka shiga cikin ta kai abubuwa, okay? So sauran abu na gaba, idan ka creating ɗin ta, kila ka ga ba ta ma ba ko kuma kana son ka goge ta, so yadda zaka yi dropping na database kenan, okay? So zaka dawo daga nan kawai, zaka zo daga nan sai ka zo ka bar mu goge wannan ku gani. So zaka iya daga nan sai ka zo ka ce, for example, drop, okay? Idan ka ce drop, kamar yadda gani, sai ka zo ka rubuta, zaka zo ka ce drop, sai ka zo ka ce, for example, bari mu gani da drop database, okay? So idan ka sa drop database kamar yadda wajen, sai ka zo ka saka database name ɗinka, mydb, okay? Shine database name ɗina ko ga idan na saka mydb kamar yadda wajen, zan saka semicolon. So kawai zan yanzu ana zan zo in executing. Wow, Successful. Za ga yana a nan wurin da drop database mydb, mun yi dropping ɗinta. Muka da daga nan wurin, ko da mun yi refresh, za ga sai dai wannan sys din, babu wancan mydb din, ma'ana mun goge ta, okay? So wannan shine zaka iya goge database, ka creating database, ka goge database, shine wannan kamar yadda kuke gani. So sai kuma yadda zaka saka database a read only mode. Ma'ana amfanin read only mode, ko da ka zo ka yi ƙoƙarin sake deleting ɗinta, ba za ta gogu ba. For example, kamar irin by mistake ka zo gogewa ko na abu. So for example, kamar dai yanzu idan kana rubuta database, to yana buƙatar ka sata a read only mode, saboda ba kasafai kawai za ta gogu ba. Kuna kai ƙoƙarin dropping nata, ba za ta yi ba, saboda me? Ka sa ta a read only mode, shine matsalan. So kamun nan muna buƙatar mu sake creating database, tunda kun ga mun yi dropping din wancan. Yanzu bari in zo in sake cewa create, okay? Bari in sake cewa create, okay? Create, okay. Idan na ce create, kamar yadda kuke gani, ga nan create database. So yanzu bari in executing. Ga database din mu nan, yanzu zamu ga ta ƙara bayyana, mydb, ga ta nan kamar yadda kuke gani. So yanzu, for example, kuna gani yanzu lafiya lau ne. So yanzu kawai abin da zamu yanzu a nan wurin, zamu zo mu dropping nata, okay? So zamu zo daga nan kawai sai mu zo mu cire wannan create din. So sai mu zo mu ce, for example, drop, okay? Idan muka ce drop, kamar yadda kuke gani. So I'm sorry, kamun nan muna buƙatar sa ta ne a read only mode. I'm sorry, so na nuna muku dropping, na manta. So yanzu zaka zawo daga nan wurin domin saka database a read only mode kamar yadda kuke gani. So za mu zo daga nan sai mu zo mu ce alter, okay? So za mu yi amfani da alter, okay? Idan muka ce alter, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, to za mu dawo daga nan wurin sai mu zo mu ce database, okay? Alter database, kamar yadda kuke gani, sai ka saka database name ɗinka, my db shine database ɗina, okay? My db shine database ɗina, yanzu na saka. So yanzu abin da zaka yi kawai, sai ka zo ka ce read, okay? Idan ka ce read, kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka only, okay? So yanzu muka saka read only, kamar yadda kuke gani, zaka yi equals to. Idan ka equals to, sai ka zo ka saka 1 ɗin nan. So for example, sai ka zo ka saka semicolon, okay? So yanzu lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. Yanzu muna executing, zamu sa ta a read only mode insha Allah. So yanzu bari mu execute. Wow, kamar yadda kuke gani, yanzu muna yin execute, ga nan kamar yadda kuke gani, alter database my db read only, kamar yadda kuke gani, ga nan kamar yadda kuke gani. Yanzu mun sa ta a read only, ga ta nan kamar yadda kuke gani, my db ko. So yanzu ko da mun yi trying dropping ɗinta, ma'ana mu goge ta, ba za ta gogo ba, saboda mun sa ta ne a read only mode, okay? So yanzu bari mu trying dropping ɗinta mu gani. So yanzu bari zo daga, for example, yanzu in ce drop. Idan na ce drop, kamar yadda kuke gani, sai yanzu in ce database, drop database, sai yanzu in ce my db, okay? Sai idan na ce drop database my db, kamar yadda kuke gani, yanzu bari in executing. Idan na executing, za ga cewa still dai tana nan, ga nan kamar yadda kuke gani, still ga ta nan tana yin MySQL. Idan ka dawo daga nan ƙasa inda yake bamu outputting, za ga ya ce mana drop database my, ga yana ya ce mana error, kamar yadda kuke gani, error code YY schema my db is on read only mode, kamar yadda kuke gani. Ma'ana yanzu mun tana cikin read only mode. Idan ka duba daga nan ƙasa, ga yana rubuto maka ba, ma'ana ba za ka iya dropping ɗinta ba, ba za ka iya goge wannan database ɗin ba. So domin cire ta a read only mode, kamar yadda kuke gani, domin cire ta a read only mode, za ka dawo daga nan sai ka zo ka sake cewa alter. Idan ka ce alter, kamar yadda kuke gani, za ka zo ka ce alter, sai ka zo ka ce da, bari mu gani, alter database, kamar yadda kuke gani, sai ka saka database name ɗinka, my db shine database ɗina, okay? Idan na saka alter database my db, sai ka zo ka sake cewa read. Idan na ce read, I'm sorry, sai ka zo ka sake cewa read. Idan ka ce read, sai ka zo ka saka only, okay? Read only, kamar yadda kuke, sai ka zo ka saka equals to. So idan ka saka equals to, komai kamar yadda muka yi wancan ne, kawai abinda za ka yi zero za ka sa yanzu a nan wurin. So idan ka saka equals to, sai ka zo ka saka zero, sai ka saka semicolon. So yanzu da zaran ka yi executing, ka cire ta a read only mode, za ka iya goge ta da dai sauransu. Yanzu bari mu execute. Okay, wow, kamar yadda kuke gani yanzu anan, alter database my menene, my db read only mode 0, kamar yadda kuke gani, equals to 0. So yanzu mun cire ta a read only mode, yanzu za mu iya dropping nata, za mu iya goge ta da dai sauransu. Yanzu bari mu zo, example, mu zo mu ce drop. Idan muka ce drop, kamar yadda za mu zo mu ce database, okay? Drop database, sai ka zo ka ce my db, okay? Idan ce my db, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani. So yanzu ina yin executing, zan goge ta. Wow, kuna gani ina yin executing, nan wurin ta bace. Ga nan in ka dawo daga nan ƙasa, ga nan drop database my db, ma'ana ta gogu yanzu lafiya lau. Ga nan affected, lafiya lau ne, normal, yanzu ta gogu. Ko da mun dawo daga nan wurin mun yi refresh, za ga sai dai wannan SOS din, babu wannan database din mai suna my db. Mun yi dropping nata, ma'ana yanzu mun goge ta, ba ta a duniya, sai kuma mun create wata, okay? So wannan shine da zaka creating database, ka sata a read only mode, ka dropping nata da dai sauransu, okay guys? So wannan shine dai duka duka an zamu ga ƙarshen na bidiyo. Insha Allah a bidiyo na gaba kuma zamu zo mu bayani game da yadda zaka creating su table da rows da dai sauransu insha Allah, okay guys? So wannan shine game da wannan, okay guys? So duka duka an zamu ƙarshen wannan bidiyo. Dan kai ba kana Allah mai barka, taimaka Allah ka danna mal subscribing, sannan ka danna mal alamar ƙasa ta da aka sanar daga da zamu ɗauka sabon bidiyo.